Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wannan ce ƙaddarar mu kashi na 7.
Take ta janyo hijab ɗinta da ke gefenta ta rufe gaba ɗaya ilahirin jikinta har fuskarta. Rintse idanunta ta yi gam. Ganin ya samu waje ya zauna, hakan ya sa Minal miƙewa tsaye, nan ta gaishe shi a ciki ta fice, don har lokacin haushinsa take ji.
Har lokacin da yake zaune yana fuskantar ta, zafi yake ji a cikin zuciyarsa. Kallonta kawai yake, yana jin zallan tsanarta da ɓacin rai mara misaltuwa. Banda fesar da huci babu abin da ke fita daga bakinsa. Shi kaɗai san yadda yake ji a cikin zuciyarsa. Damuwa ce suka taru suka addabi zuciyarsa. Lamarin Suhaima da Ummita, ko da yake shi al'amarin Ummita ƙaramin alhaki ne akan na Suhaima. A tun awannin da suka gabata zuciyarsa ta soma yaki ce ta a mahallinta. Ba dan baya son mallakar ta a matsayin matar aurensa ba, tsoro al'amarinta da rayuwarta yake bashi, baya jin tafiyarsa za ta ɗaure har zuwa ga aure. Idan kana tunanin guje mata, me kake tunanin mahaifinta zai ɗauke ka? Zuciyarsa ta yi masa wannan tambayar mai cike da tarwatsa zuciya. Tabbas magana da mutane suke faɗa masa a kanka zai tabbata gaskiya ne ba ƙarya ba, zai tabbata kai ɗin mayaudari ne. Abin da ya kamata kai kawai shine ka ƙauracewa zuwa wajenta na wani lokaci har zuwa sanda manya za su shiga cikin zancen. Ya faɗi hakan a cikin zuciyarsa yana sake fesar da iska mai zafi. Yana cikin wannan tunanin ne mama ta sauko daga samanta. A'a Maruf, yaushe ka shigo ciki? A hankali ya ɗago kyawawan idanunsa masu matuƙar kyau waɗanda suka wadata da gashin gira da na idanu ya zuba mata. Sanye take cikin wata haɗaɗɗiyar doguwar riga brown color da jerin stone tun daga samanta har zuwa ƙasar rigar. Ta yi kyau sosai a cikin rigar, ba ma za ka ce ita ce ta haifi Ummita ba, ko kuma ta daɗe a gidan miji kafin ta samu haihuwar Ummita, saboda yanayin tsarin jiki mai kyau da Allah ya mata. Muryarsa a kasalance ce, ban jima da shigowa ba. Oke, a zubo maka abinci ne? Zubo min mamana, tun safe ban ci komai ba. Me yasa kake son zama da yunwa ne? Ka daina barin kanka da yunwa. Ina ma ka je tukunna, dan duk yau ban ji ka a gidan nan ba. Ina gida ai tun safe, sai wajen 12 na rana na fito zuwa wajen Suhaima. Ayya, ya Suhaima ɗin take? Tana lafiya mama, ta ce a gaishe ki. Aiko ina godiya da gaisuwa. Ya dai kamata ka kawo min ita, ta ganni na ganta, mai ido da ido da ita, sannan mai kunne da kunne. Ta ƙarasa magana tana nufan dining table tana murmushi. Ai dole ma ta zo ta ga mamana, idan ba ta yi miki ba, dole a canza ta. Murmushi mama ta sake sannan ta ce, wannan gaskiya ne, amma ai na san Ma'aruf ɗina ba zai taɓa zaɓen tumin dare ba. Tana magana tana zuba masa abinci a plate, ta dawo inda yake ta miƙo masa. Ya amsa yana kallon abincin. Mama, abincin nan fa yayi yawa. Ka dai ci iya cin ka kawai ka bar sauran. Na rasa dalilin da yasa baka son cin wadataccen abinci, shi yasa ga kanan jiya yau kullum ba ƙiba arziki. Ƙiba fa halitta ce mama, ba wai cin abinci ba. Mama bata sake cewa komai ba, shi kuma ya soma cin abinci. Falon yayi shiru, kowannensu da abin da yake tunani. Gaba ɗaya tunanin mama ya tafi ne akan rashin lafiyar yarinyarta. Yayin da shi kuma yake tsara yadda zai nisanta kanshi da Suhaima. Ita kuwa Ummita tunanin matakin da za ta ɗauka a kanshi take. Khadija ce ta shigo ta katse shirin da falon yayi. Ya Ma'aruf, wa in ji Sakina gidan Baba Sarki ta ce ka zo tana son ganin ka. A fusace ɗago tare da galla mata wata uwa hara. Get out tun kafin in zo in tattaka ki a nan. Ubanki zan mata idan na zo? Juyawa ta yi cikin sauri ta shiru takalmanta ta bar cikin falon tana ƙunƙuni ganin yadda ya mata kamar ita ce Sakinar. Abincin da ya kasa ci gaba da ci kenan ya shiga jan tsaki. Kai kuma Ma'aruf ba a yin haka. Ya kamata ka je ka ji me za ta ce maka. Rabu da ita mama, ya raina hankali ce. Wai kamar Sakina dan ta raina ni za ta ce wai ni take so? Ina zan kai ta mama? Yi magana yana fesar da iska mai zafi. Au, batun na soyayya ne ma ashe. Ai na ɗauka ko sada zumunci za a yi. Allah ya sauwaƙe. To me zai hana ka duba lamarin? Idan zai yiwu sai ka haɗa su su biyun da Suhaimar ka aura gaba ɗaya. To ai ko ita Suhaimar ban gama tantance aurenta ba, balantana Sakina wadda a girma ta girme mini. Mama ta yi murmushi irin nasu na manya, sannan ta miƙe a hankali ta isa inda Ummita take kwance. Nan ta yaye mata abin da ta lulluɓa da shi a jikinta. Sanyi kike ji ne? Kika wani lulluɓe jikinki haka? Muryar ta a ta ce, a'a mama, na fi son jina ne kawai a haka. Ma'arif ya taɓe baki saboda ya san saboda shi ta yi hakan. A ran shi ya ce, aikin banza ƙiba a kunna rama a wuya. Yarinya ko kallon arziki baki ishe ni ba wallahi. To ai shikenan tunda kin ce haka. Mama ta faɗa gami da nufa hanyar step, can kuma sai ta juyo. Kai kuma Ma'aruf, ka dai daure ka ƙarasa cin abincinka. Mama ai wannan saƙon ya ɓata mani rai, ba zan iya ci gaba da cin komai ba. Ka dai ba a hankali dan Allah, kada ka je ka biyo son zuciyarka, ka ji ko? Ta faɗa hakan tana taka step ɗaya bayan ɗaya.
Ya ɗan daɗe a zaune a wajen yana tunani har sanda bacci ya nasarar ɗaukar Ummita. Ganin tunanin ba zai ba kanshi ba, hakan ya sa shi miƙewa tare da zira takalmansa, ya nufi inda Ummita take. Nan ya kai hannunsa kai tsaye yayi abin da ta lulluɓe jikinta da shi. Tursiyai saboda ganin bacci ya ɗauke ta. Tsira mata ido yana kallon sashen hannunsa kwance akan kuncinta inda ya mare ta. Kasancewar ta fara ce, hakan ya sa yatsunsa fitowa. A hankali ya ga ta motsa tana juyawa tare da ƙoƙarin sake jan hijabinta, bata samu nasarar janyo shi ba. Ta murgino za ta faɗi, Ma'aruf na kallonta kamar ya tara dukkanin hannuwansa saboda ba ta kariya, amma ya share dan bai son jinta a kowane sashe na jikinsa. Aiko dum kake ji a ƙasa ta faɗo bisa ƙafafunsa. Da sauri ta buɗe idanunta suka yi four eyes da shi. Ido cikin ido suke kallon juna, fuskar kowannensu cike da mamaki. A fusace ce, "Ki tashi, stupid kawai, ki tashi ki koma ciki, kin wani zo kin kwanta anan, salon kowarsa ya fahimci baki da lafiya." Ya faɗi hakan yana raka ta da ƙatuwar harara. Kallonsa kawai ta yi ta ɓata rai ba tare da ta ce masa komai ba. Nan ta soma ƙoƙarin miƙewa don ta yau kanta alƙawarin ba za ta sake shiga cikin al'amuransa ba, matuƙar ba rashin mutunci ya mata ba. Hanyar step ta nufa, nan ya bi bayanta da harara don baya son abin da zai haɗa shi da yarinyar nan kwata-kwata. Ɓangaren su Minal da Jidda da Sa'ada da Zahra tsaye suke a gaban fat ɗin su Ummita, kowace tana faɗin albarkacin bakinta akan Ummita da abin da ya faru tsakaninta da Ma'aruf. Wasu na ganin laifin Ummita ne, yayin da wasu suke ganin laifin Ma'aruf ne. Nan ya zo zai wuce su, gaba ɗaya suka gaishe shi, babu wanda ya amsawa a cikinsu har ya isa makeken falon Abba. Waje ya samu ya zauna a gefen Abba tare da risinawa. "Ina yini, Abba?" Abba da ke kan kujera, sanye idanunsa suke cikin medical glass, yana riƙe da jarida ya ce, "Lafiya lau Ma'aruf, ya kake? Fatan kana lafiya." "Lafiya ƙalau Abba, kuna nan dai kuna shirin soma fita ofis ko?" "Insha Allahu Abba, ni kusan ma na matsi mu soma fita, zaman nan ya dame ni wallahi." Abba ya murmushin jin daɗi, "Shi yasa kake daɗa shiga cikin raina saboda himmarka. Allah ya yi wa rayuwa albarka." "Amin." Ya amsa. Abba ya miƙe, "Bari na je na sake ganin yanayin jikin mamana, yinin yau duk bata ji daɗi ba, har likita ma ya zo gida ya duba ta." Miƙewa ya a daidai lokacin da wayarsa ta yi ƙara, bai ɗauka ba saboda suna tare da Abba. Tare suka fito, Ma'aruf ya nufi hanyar fita waje, shi kuma Abba ya nufi ɓangaren mama. Yana ƙoƙarin fita waje yana danna lambar Jafar. "Kaga manya, in ji ƙanana, wai ina ka shiga ne? Kwana biyu shiru, ba amo ba labari, ko wajen Suhaima kake laɓewa ne? Kaga ɗan iska, yaushe ka zo waje na baka same ni ba? Yaushe ka zo baka ganni ba ma, balantana ka ce gashi gashi. A to me labari ne? Ina son za mu shigo ne next week tare da Sa'id insha Allah." "To Allah ya kawo ku lafiya. To ina dai waccan sarki rigima take?" Tsaki Ma'aruf ya ja yana canza salon magana tare da katse kiran. Yana gama katse kiran Jafar, kiran Suhaima na shigowa. Nan take ki ɗauka, ta yi ta kira har kusan sau 5 amma ki ɗagawa, daga ƙarshe ma kashe wayar tashi gaba ɗaya. Washe gari duk ahalin da ke rayuwa a gidan, kwansu da kwarkwatarsu, babu wanda bai shigo duba jikin Ummita ba. Hatta kaka su Junior da bata son Ummita da mahaifiyarta sai da ta shigo duba lafiyarta. Shi ko ya Raihan kamar shi ne yake jinyar, tsabar fargaba har wata doguwar ramaye. Duk wata kulawa da kula da shan maganinta shine. Bayan sati ɗaya, Ummita ta ji sauƙi sosai, sai dai har lokacin bata zuwa ko ina, tana kwance a falon su tana kallo. Khadija ta shigo, nan ta miƙo mata wani farin envelope mai shegen kyau, daga gani ka san ba na ƙasar Najeriya ba ne. Kin amsa Ummita ta yi, illa binta da idanu da ta yi tana kallanta. "Ki amsa mana, kin wani tsaya kina kallo na." "In ansa in yi mai da shi? To aiki aka ce na bawa." "In juwa kenan fa? Idan kin buɗe zaki ga ko wane ne." Ta yi shiru tana tunani, yayin da ita ko Khadija ta aje mata envelope ɗin a wajen a nan saman cinyarta. Take ta juya ta bar wajen tana magana a hankali. "Daɗina da ke yanga bala'i wallahi, mijin da zai aure ki yana da aiki matuƙa." Ta daɗe zaune a wajen, bata san lokacin da Khadija ta wuce ta fice ba. A hankali ta miƙe tsaye daga zaunen da take, ta soma takawa zuwa hanyar ɗakinta. Nan ta zauna a gefen gadonta tana sake juya envelope ɗin. Kafin daga bisani kuma a hankali ta buɗe envelope ɗin. Wasu takardu ne suka zubo, nan take ta ɗaga greeting card ɗin farko mai ɗauke da saƙon murnar samun lafiyarta. Na biyu kuma da na uku ƙunshe suke da kalaman soyayya masu tsuma rai da sanyaya zuciya. A kowane ƙasan greeting card ɗin sunan Hafiz Al-Mustapha ne a rubuce. Ta bukatuna da kallon mamaki, ba wai burge ta suka yi ba, mamakin nisan tafiyar da suka sha kafin su iso gare ta, tare da ɗimbin al'ajabin yadda mai saƙon ya san halin da take ciki, alhali sun ɗauki tsawon shekaru ba tare da sun yi arba da juna ba. Ranar haɗuwarsu ta ƙarshe, a ranar da yake sanar mata cewa Zai koma makaranta ya wani kwas na tsawon shekaru 3. A lokacin ne ta roƙe shi da kada ya sake kawo mata ziyara a rayuwarsa, don ita babu ajandar yin soyayya nan kusa, hasali ma babu batun soyayya a gabanta. A lokacin ne ta fuskanci magana da ta yi masa ta yi masifar ɓata masa rai matuƙa, domin ya juya ta da mummunar fassara. Na sani Subai'a, ni ne ba kya so, ba wai soyayya ce ba ta gabanki ba. Na sani ni kaɗai nake kiɗa na nake rawana. Tabbas ni ne ba kya so, kuma baki damu da halin da zan shiga ba. Ajiyar zuciya ta soke lokacin da abubuwan da suka faru suke sake dawo mata. Idan har soyayya ta zame mata dole, tabbas ya Raihan shi ya fi cancanta ta so, domin shi ne mutum na farko da ya so furta mata kalmar soyayya a rayuwarta tun a lokacin da take da shekarun da ba su wuce 10 a duniya ba, lokacin tana aji 1 a secondary. Shi ko Almustapha malaminta ne wanda nutsuwarta da kaifin basirarta da sauƙin kanta su suka fara cusa ƙaunarta a cikin zuciyarsa. Malam Hafiz Almustapha kusan a cewarsa ta fi kowace ɗaliba fahimtar darasi da yake ɗaukar su, wato history. Ya jima yana dakon soyayyarta kafin cikin dabara ya fahimtar da ita. Take ta sanar masa cewa ita yarinya ce bata isa aure ba, kuma karatu za ta yi. Cikin murmushinsa mai bugar da zuciya ya ce, ni ma ai yaro ne har yanzu Subai'a, ban isa aure ba samsam.